يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka, ‘yan uwana musulmai mahalarta wannan karatu da ma masu sauraro da gani daga ko'ina, ina mana sallabar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 27 ga watan Zulhijja, Juma'ar ƙarshe a wannan shekara ta 1434, wanda hakan ya yi daidai da 1 ga watan 11 na shekara ta 2013 a shekarar ‘yan albashi. Yau ma kamar kowace ranar Juma'a tsakanin sallar magriba da isha'i a wannan masallaci namu mai tarin albarka, Masjidun Rahma, Allah ya sake haɗa mu a cikin karatun littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'ila al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannatihi wa taghammadahu Allahu biwasi'i rahmatihi. ‘Yan uwana, mun kwana ne akan hadisi na 357 a cikin babu salati fi thawbil wahidi multahifan bihi, babi da ke magana akan sallah da tufa ɗaya matuƙar mutum ya yahu da ita. Mun karanta hadisai guda biyu a wannan babi, yau za mu tashi kan hadisi na uku. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره. قالت: فسلمت عليه فقال: من هذه؟ فقلت: أنا أم هانئ بنت أبي طالب. فقال: مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى 8 ركعات ملتهفا في ثوب واحد. فلما انصرف قلت: يا رسول الله، زعم ابن أمي أنه قاتل رجلا قد أجرته فلان بن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ. قالت أم هانئ: وذاك ضحى. ‘Yan uwana, Imam al-Bukhari ya karɓi wannan hadisi daga malaminsa Ismail ibn Abi Uwais, shi ya karɓa daga Imamu Darul Hijra Abu Abdullahi Malik ibn Anas, shi kuma ya karɓa daga Abu Nadr, ‘yantaccen bawan Umar ɗan Ubaidillahi, shi kuma ya ce Abu Murra, ‘yantaccen bawan Ummu Hani, ‘yar gidan Abu Talib, ya ba shi labari cewa shi ya ji Ummu Hani ‘yar Abu Talib take cewa: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo don buɗe garin Makka, kun san garin Makka ba an ci shi da yaƙi ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yana wanka, sai Ummu Hani ita zo, fawajattuhu yaghtasilu, tace sai na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na famar wanka. Wa Fatimatu ibnatuhu tasturuhu, tunda kun san zamanin da babu banɗaki ba kamar yanzu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara tsawatar wa Larabawa cewa a yi banɗaki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyattakhidh al hammama fi baitihi. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira yana musulmai, to babu maganar a ringa bayan gida da kashi a duk inda aka so. Ya kamata a tsarawa shi banɗaki gurinsa, ƙazanta a killace ta a guri guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya je amul fatihi yana wanka, ‘yarsa Fatima tana masa sutura, ma'ana tana kare shi daga ganin mutane. Qalat, tace, fa sallamtu alaihi, da na zo sai na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. Idan aka yi wa mutum sallama yana banɗaki, ya halatta ya amsa ko bai halatta ya amsa ba? Domin kun san assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya halatta da mutum ya ce wa alaikumussalam daga banɗaki, amma in ya nisanci ƙin amsawar ma bai yi daidai ba. In ya nisanci ƙin amsawar ma ya yi daidai nake so in ci. Saboda me? Ya tsarkake sunan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ambace shi a bayan ɗaki, amma in ya yi kuma bai yi laifi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun ga a nan bai amsa ba, sai ya ce man hadhihi, ya gane dai muryar mace ne, ya ce wace ce kuma wannan? Faƙultu, sai na ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana Ummu Hani binti Abi Talibin, ni ce Ummu Hani ‘yar Abu Talib, kuɗi taranka ya Rasulullahi. Faƙala, sai manzon Allah ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da zuwan Ummu Hani. Wannan ke gwada cewa bayan sallama babu laifi mutum ya yi amfani da wani lafazi da al'adarsu ta samar don gwada tarya da maraba da mutum. Don ka ce wa mutum assalamu alaikum, ya ce maka wa alaikum assalam, babu laifi ku ce ina kwana, ina gajiya. Wani in ka ce masa an tashi lafiya sai ce kai wannan bid'ar ne kuma na ruwana da ita, tunda dai an ce assalamu alaikum sai kome. Kai bawan Allah, ka bi abubuwa a hankali. Musulunci ya tabbatar da Larabawa kan wasu al'adunsu. Duk al'adar da ba ta karo da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan an yi ta ba a yi laifi ba. Sai manzon Allah ce maraba da Ummu Hani. Falamma faraga min ghuslihi, yayin da manzon Allah ya kammala wankansa, qama fa salla thamaniya raka'atin multahifan fi thawbin wahidin. Sai manzon Allah ya tashi yayi sallah raka'a takwas yana mai yafe da tufa guda. Ma'ana Gwadan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke rufe da shi, ko tufar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ɗauke da ita guda ɗaya ne, sai dai kawai ya saba tsakaninta. Ɓangaren dama ya jefa ta akan kafaɗar hagu, ɓangaren hagu ya jefa shi akan kafaɗar dama. Mun faɗa mun sake maimaitawa cewa a zamanin da gabanin ka samu kayan da yake mai ɗinki sai wane da wane. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dangin tufafi yake cewa da ya samu riga da ita ce ya fi so, sallallahu alaihi wasallama. Falamman sarafa, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala sallarsa, ku duba ku ga tsabar iya ladabi a gurin Ummu Hani, da ta zo duk da tana da buƙatar ta, ba ta yi gaggawar faɗinta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, har sai da ta ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala sallarsa a nutse, sai kuma ta tambaye shi, ta ce, Qultu ya Rasulallah, ya manzan Allah, za'ama ibn ummi, ɗan mahaifiyata yana riya cewa, wa take nufi? Tana nufin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba wai mahaifiyarsu ɗaya ne kaɗai da Ummu Hani ba, mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. To amma wani lokaci idan kana so ka ambaci ɗaya daga ciki, in kana so ka gwada ƙarfin dangantakar, sai ka ambaci mahaifiya, saboda ka san wato wanda kuke uwa ɗaya ya fi zamtowa kusa da kai da yawa sama da wanda kuke uba ɗaya. Wannan fa a yanayin al'ada irin ta mutane, amma a mahanga irin ta addini, wanda kuke uba ɗaya kun fi ƙarfi sama da wanda kuke bi uwa ɗaya, domin ko a rabon gado ne, abin da zai kwasa na dukiyarka yakan ɗara wanda wato kuke uwa ɗaya kaɗai. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda kuma ke gaba da su baki ɗaya shine wanda yake shaƙiƙinka, uwa ɗaya uba ɗaya. Annahu qatilun rajulan, cewa sai ya kashe wani mutumi. A wata ruwayar da ba wannan ba, kamar wacce ke cikin Sahih Muslim, ta ce annahu qatilun hamwi, ya ce sai ya kashe wani daga cikin ‘yan uwan mijina, kada ajartuhu, wanda ni na bashi mafaka, sunansa Fulan ibn Hubaira, wana ɗan Hubaira, sunansa Ja'ad ibn Hubaira, kamar yadda ya zo a tarihi. Kun san lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga garin Makka, manzon Allah bai shige ta da yaƙi ba. Manzon Allah dai ya sanar da sunayen wasu mutane ‘yan kaɗan, ya ce su kan koyaya aka same su kar a ƙyale su, ko da an same su suna wato riƙe da ɗakin Ka'aba ne a buge su. Da yawa daga cikinsu sun tsere, wasu sun je sun kamo ƙafa da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale su, kamar Ikrima ɗan Abu Jahil ya kama kafa da matarsa Hindu, kamar wannan Ja'ad ibn Hubaira ya kama kafa da Ummu Hani. Haka wani kuma ya gudu, sai daga baya ya dawo zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina ma ɗungurungum. Wato waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu haka su ne waɗanda suka fi tsananta gaba da cutarwa da fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato bayan kafircin, sannan ga cutarwa, ga yadda suke sake bakunansu kan manzon Allah da aibata shi da masa zambo, domin da yawa daga cikinsu wato mawaƙa ne. Duk cikinsu ba wanda aka samu damar kashewa in banda Ibn al-Akhtal, wannan kashi an buge shi, amma dukkan sauran wato ƙarshe sun zo sun nemi mafaka a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah kuma ya yafe musu. Sai dai kun san da manzon Allah zai shiga garin Makka, manzon Allah wato ya rarraba musulmai ne daki-daki, waɗannan su shiga ta waccar ƙofa, waɗannan kuma su shiga ta waccar ƙofa. Duk ƙofofin gaba ɗaya an shiga salim alim ne, dan manzon Allah ya ce a shiga lafiya ƙalau, sai dai in an samu gurin da yake akwai turjiya, to sai a ɗan kada ya musu ƙura a wuce su. Sai ya zamto cewa duk guraren da aka shiga babu gurin da aka samu turjiya Sai gurin da wato jagoran tawagar shine Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Kaga kuwa ai sun taɓa tsuliyar dodo. Kaga da ma sun san Khalid ne ai da ba su yi wannan gangancin ba, da ma ƙofar wani suka taɓa ko da tawagar wani suka taɓa, amma da ya ce Khalid ne kawai sai ya buge da bugewa aka shigo maka lafiya kalau. Yan uwana, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ummu Hani, qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, duk wanda kika bashi mafaka mu ma mun bashi mafaka ya Ummu Hani. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin sha'awa cikin rayuwarsa. Wato in dai zaka ciyo albasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka shawo zuma kai da sunansa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahala ka ga ya me ya wato tozarta ka ko ya sa ka ji kunya. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah ke cewa almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaita cewa musulmai jinanansu duka dadai suke, babu maganar cewa wane tunda ya fi wane matsayi a cikin al'umma ko ya fi shi mulki ko kuɗi ko sarauta, in ya kashe shi ba za a kashe shi ba. A'a, duk ɗaya jinanan musulmai suke. Wa yas'a bi dhimmatihim adnahum, kuma za a iya samun ɗaya daga cikin su, ƙaramin cikin su zai iya shan zuma da sunan musulmai. Bayin Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ummu Hani, qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani wa dhaka duhan. Tace wannan abun ya faru ne lokacin sallar walha. Muhallin shahid da yasa Imam al-Bukhari ya ambaci wannan hadisi shine ya kafa dalili cewa ga Ummu Hani ita ba da labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da tufa ɗaya kuma yayi yana lulluɓe da ita sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في ثوب واحد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولكلكم ثوبان؟ An karɓa ta hanyar Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi Abu Abdullah, shi ya karɓa ta hanyar Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib ko Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah, Allah shi kara masa yadda, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ko Abdullah ibn Yazid, annahu sa'ilan anna sa'ilan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani matambayi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ku ji a cikin zantuka ana yawan tambayan manzon Allah. To in ba a tambayi manzon Allah ba, wa za a tambaya? Shin akwai wani wanda zai warware matsalolin mutane da amsa musu tambayoyinsu kamar manzon Allah? Qur'ani ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. A hadisi manzon Allah ya ce tambaya ita ce maganin jahilci. Innama su'alu shifa'ul i, tambaya ita ce maganin zalunci. In ka ji an ce an hana yawan tambayoyi, ana maganar tambayoyin da ba su da ma'ana, ko tambayoyi na ƙwaƙwa, ko tambayoyi na cin zarafi da ƙure. Wannan shine bai dace a yi wa mutum irin waɗannan tambayoyi ba. Da wannan matambayi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan hukuncin yin sallah da tufa ɗaya, amma fa mutum zai rufe al'aurarsa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ce, to wannan tambayar taka ai wato tana neman wato ta jawo mutane kamar irin abin da ake cewa kilu zai jawo mai baune. In ba haka ba, tunda dai ana sallah da tufa guda ɗaya, dan menene kuma sai an yi wannan tambaya? Sai manzon Allah ya ce masa, awali kullikum thawbani, to kowa cikin ku na da tufa biyu ne wanda har za ka yi tambayar hukuncin sallah da tufa ɗaya?
In an ce tufa biyun za a yi sallah da ita, ai wasu ba za su iya yin sallah ba. Wasu tufafin ma yaya suka samo, balle kuma a ce sai sun samo guda biyu. Wannan yana daga cikin ɓangaren tausayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rangwamawa sallallahu alaihi wasallama, rangwamawa da yake da shi wa al'ummarsa. Mun kammala wannan babi. Babi na gaba, babun idza salla fi thawbil wahidi falyaj'al ala atiqaihi. Babi da zai mana bayani, to yanzu mun kammala jin hukuncin sallah da tufa guda, cewa ya halatta in mutum ba shi da hali sai ita. To in zai yi sallah da tufa ɗayan, to falyaj'al ala atiqaihi, sai ya ɗan yafa akan wato allan kafaɗarsa. Wato abin da dai ake buƙata shine ana so ka rufe jikinka, ka rufe al'aurarka. Kaga in ka yafa a jikin allon kafaɗarka, wato tufar za ta fi zama, ba za ta faɗo ba, kamar a ce ɗaura ta kawai kai. قال حدثنا أبو عاصم قال عن مالك قال عن أبي الزناد قال عن عبد الرحمن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يصلي أحدكم في الثوب الواحد ليس على آتقيه شيء. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa daga malamansa Abu Asim, shine Ad-Dahhak ibn Makhlad, shi kuma daga Malik dan Anas ibn Malik al-Asbahi, shi kuma daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan, shi daga Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj ar-rawi an Abi Huraira, shi kuma daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yusalli ahadukum fi thawb al-wahidi laysa ala atiqaihi shay'un. Kada ɗayan ku yayi sallah da tufa ɗaya kuma a ce bai ɗan yafa wani abu akan allan kafaɗarsa ba, dan dai ya samu ya rufe jikinsa. Akwai wasu hadisai da za ka iya samun su da suke hani akan sallah da tufa ɗaya. Wato ana maganar yin sallah da tufa ɗaya ne matuƙar waɗannan tufafin ba za su rufe jikin mutum ba. Ya halatta mutum ya yi sallah da tufa ɗaya matuƙar za ta rufe jikinsa. In kuma ya zamto tufar tasa mai yalwa ce, to sai ya yafa ta akan allon kafaɗansa zuwa ƙasa. Idan kuma tufar tasa in ya ce sai ya yafa akan allon kafaɗarsa, wato ba za ta ishe shi ba, to sai ya yi ƙunzugu da ita. Abin da dai ake so shine ya rufe al'aurarsa. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان قال عن يحيى بن أبي كثير قال عن عكرمة قال: سمعته أو كنت سألته قال: سمعت أبا هريرة يقول: أشهد أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى في ثوب واحد فليخالف بين طرفيه. An karɓa daga Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, shi daga Shayban, daga Yahya ibn Abi Kathir, daga Ikrima dan Ammar, ya ce na ji Abu Hurairata yana cewa, shi kuma da ya zo cewa ya ce ina da tabbaci, ina da ƙarfin, ina da tabbacin cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda zai yi sallah da tufa ɗaya, falyukhalif baina tarafaihi, ya ɗan saba tsakanin wato gefen zanin ko gefen mayafin ko gefen kwarjallan. Shine dai kamar abin da muka yi ta faɗa tun satin da ya gabata har zuwa wannan karatunmu na yau. Babun idza kana thawbu dayyiqan, babi da zai mana bayani inda tufar kuma ta zamto tana da wato kunci, ba za ta isa mutum ya rufu da ita har ma ya ɗora wani ɓangare akan allon kafaɗarsa na hannun dama, ɗayan kuma a ɓangaren allon kafaɗarsa na hannun hagu ba, to yaya zai yi? Imam Bukhari ya ce to wannan ma akwai mafita. قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان قال عن سعيد بن الحارث قال: سألنا جابر بن عبد الله عن الصلاة في الثوب الواحد، فقال: خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فجئت ليلة لبعض أمري، فوجدته يصلي وعلي ثوب واحد فاشتملت به وصليت إلى جانبه، فلما انصرف قال: ما الصرى يا جابر؟ فأخبرته بحاجتي، فلما فرغت قال: ما هذا الاشتمال الذي رأيت؟ قلت: كان ثوب يعني ضاق. قال: فإن كان واسعا فالتحف به، وإن كان ضيقا فاتذر به. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa ta hanyar malaminsa Yahya ibn Salih Abu Zakariya, shi ya karɓa daga Fulayh ibn Sulaiman, shi daga Sa'id ibn al-Haris al-Ansari, shi ya karɓa daga Jabiru dan Abdullahi. Yace mun tambayi Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, anis salati fi thawb al-wahidi, kan hukuncin sallah da tufa ɗaya. Faqala, ya ce kharajtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfarihi, a cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a zamaninsa. Kamar yadda zo cikin Sahihu Muslim cewa wannan tafiya da Jabir dan Abdullahi ya ba da labari a kanta ita ce tafiyar da manzon Allah ya yi zuwa yaƙin Buwat, ghazwatu Buwat. Faji'tu lailatan li ba'd amri, ya ce wata rana cikin dare sai na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na zo masa da dare saboda wani lamarin da ya dame ni, saboda wani abin da ya shige mun duhu, ko wata buƙata ta da nake so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo agaji. Fawajadtuhu yusalli wa alayya thawbun wahidin, ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, wa alayya thawbun wahidun, ni kuma lokacin da na ga manzon Allah yana sallar ba da tufa sai guda ɗaya, tufa ɗaya ke tare da ni. Fashtamaltu bihi, ya ce sai na ƙunzugu da ita, na lullufe jikina sosai ne tamtam, wa sallaitu ila janibihi, sai na sallah wato a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana sai na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah. Ƴan uwana, wane ne zai ga wannan araha ya ƙyale ta tafi wannan damar? Wa zai ƙyale ta? A ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, kana da dama ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce baka bi shi ba ko? Na'am, kun ga yana daga cikin abin da sahabban manzon Allah suka yi fintinkawa sauran musulman duniya, alaƙar su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta musamman. Allah ya ƙara musu yadda. Ya ce falamman sarafa, yayin da manzon Allah ya kammala sallarsa, ƙala, sai ya ce: masura ya Jabiru, me ya faru irin wannan tafiya cikin dare ya Jabir? Na tabbata wani abu ne mai muhimmanci. Duk wanda ka ga wato ya ratso dare ya nufo ka cikin dare, ka san babu abin da zai sa ya haka, ko dai mutum ne wanda yake jahili bai san cewa da dare ba a so a ringa zuwa gurin mutane ba, ko kuma wata buƙata ce ta me ta matso shi. Duk da yake cewa akwai lokatayyan da musulunci ya sanya ba a so ka je wa mutum ziyara ko ka je masa gidansa, to amma idan akwai darura ko larura, wannan kuma wani abu ne na daban, domin ad-daruratu tubihul mahdhurat, wato larura tana sa abin da yake da yinsa kuskure ne, amma sakamakon larura a yi ta. Necessity knows law, in ji Bature. ‘Yan uwana, fa akhbartuhu bi hajati, sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bukatata. Na san yanzu kun yi zugudun kuna so ku ji ƙarin bayani, ko akwai wata ruwaya da ta zo ta yi bayanin buƙatar Jabir nan. Kuna so ku ji ko? Kun yi son gulma, na ruwanku. Buƙatarsa ce wacce ta shafe shi. Inda wani abu ne wanda yake na da alaƙa da hukunce-hukuncen da za ku buƙaci ku sani, wato da ya faɗa muku, ya ɓoye kayansa. Ista'inu ala hawa'ijikum bil kitmani fa inna kulla sahibi ni'matin mahsud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa kan bukatunku ku taimakawa kanku dan ganin kun biya bukatunku ta hanyar ɓoye waɗannan bukatun, sai dai kawai a ji ka samu. Fa inna kulla sahibi ni'matin mahsud.
Domin duk wanda Allah ya masa ni'ima, za ka ga abin yi wa hasada ne. Wani ne cikin mutane wanda zai wato kuɓuta daga hasadar mutane? In dan kyakkyawan halinka ko dan kyakkyawar mu'amalarka, wannan ba za ta hada mai hasada wato ya maka hasada ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa Allah cewa innaka la ala khuluqin azim, domin Qur'ani kuma ya ce Yahudawa sun ƙi bin manzon Allah ne hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasadar. Dan menene za a ce shine annabin ƙarshe, wanda kuma wato bayani kan falalarsa da matsayinsa da yadda ya fintinkawa sauran annabawa ma ya zo a cikin littafinsu. Falamma faragtu qala ma hadha al-ihtimalu alladhi ra'aytu. Yace to tunda mun kammala wannan buƙatar ka, kuma na ga wani abun da kai ina cikin sallah da ka zo, wannan irin wato tattara tufarka da kai, me ya jawo haka? Me na matsawa kanka haka? Qultu, sai na ce kana thawbun ya'ani baqa. Yace ya Rasulullahi, ba wai wani abu ba ne ba, matsalar tufar ne. Mu yana nufin cewa tufar ce take da me, da kunci, shi yasa ya mammatsa ya mammatsa ganin cewa shi ma sai ya rafu da ita. Fa in kana, sai manzo Allah ce a'a, wannan abu ne mai sauƙi, tufar kala biyu ne. Fa in kana wasi'an faltahib bihi, in tufar tana da yalwa to sai ka saba ta, sai ka yafa ta akan allanka faɗarka. Wa in kana dayyiqan fattazir bihi, in kuma tufarka guda ɗayan da ita za ka yi sallar wato tana da ƙunci, ba ta da yalwa, kaɗan ce ita, fattazir bihi, sai ka yi ƙunzugu da ita, ma'ana ka yi tamtam da jikinka yadda dai al'aurarka ba za ta bayyana ba. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى قال عن سفيان قال أن حدثني أبو حازم قال عن سهل بن سعد قال كان رجال يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم عاقدي أزرهم على أعناقهم كهيئة الصبيان، ويقال للنساء لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا. An karɓo daga Musaddad ibn Musarhad, shi daga Yahya. Wannan Yahyan kada ka ce Yahya ibn Sa'id al-Ansari, domin zubin isnadin bayan da zai yi ya zamto Yahya ibn Sa'id. Yahya shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan, shi kuma Sufyanu a nan gurin shine Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Shi ya ce haddasani Abu Hazimin. Abu Hazim shine Salamatu ibn Dinar, mun shashafa ɗan sunansa, shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah shi kara masa yadda. Kala ya ce kana rijalun yusalluna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama aqidi uzrihim ala a'naqihim. Wasu mazaje cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ƙarancin tufafi da ake da shi a zamanin manzon Allah, suna sallah suna wato ƙulle da tufafinsu ta a wuyansu, irin wato sai dai a ja a ƙulle shi ta baya, kamar yadda na yi ta muku bayani wancan sati. Ka hay'atis sibiyani, wato shigarsu ta yi kama da shigar da ake yi wa yara. Ashe yara, tun da kasan yaro ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar ya yafa ya sake yafawa ba, sai iyaye mata suke musu dabara a wancan zamani, sai ya zamto cewa kawai a ɗan ja me wannan, a ja shi baya sai a me, sai a ƙulle, a ja shi baya sai a ƙulle. Wa yuqalu lin nisa'i, ana cewa mata waɗanda suke sallah a bayan maza a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun sani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama masallacinsa akwai maza akwai mata. Har ma manzon Allah ke cewa kada ku hana ‘ya'ya mata zuwa masallaci, bayin Allah mata zuwa masallaci, la tamna'u ima Allah masajidallahi. Kuma wannan ko a zamanin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama da bayansa. Mata dai irin halinsu ɗin nan ba a rasa shi da ba a rasa su da shi, irin ɗan surutu, irin ma in aka samu guri a sake kai ka ce ba masallaci ba. Wannan yasa Nana Aisha take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga irin abin da mata suka dawo suna yi a masallaci da ya hana su. Amma Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kan sanar da shi wato abin da zai faru nan gaba, ko inda akwai matsala, inda hukuncin wato ya kai a hana su, ko dan wannan abin da suke yi ya hukuncinsa shine a hana su zuwa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin jawabinsa ya yi ishara ba wani da ke da dama ya hana mata zuwa masallaci matuƙar dai sun buƙaci haka. To amma sai dai a ɓangare guda kuma, ku ‘yan uwana mata ku sani cewa sallah a gida, sallah a ɗakunan ku ta fi lada. Dan manzon Allah ya ce sallar mace a ɗakinta ya fi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, balle masallacin unguwarku ko masallacin garinku. Lamarin dai tunda Allah ya halatta ba mu da damar da za mu ce haramun ne. Dama ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su. Kamata yayi dai in suna ba daidai ba sai a yi musu wa'azi. Domin idan wani abin da musulunci ya halatta sai ya zamto cewa wani abu ya shigo cikinsa, to ba za ka ce ba za bari ka haramta baki ɗaya ba. In kai haka ka zo da me, da wata sabuwar bid'a. Kamata yayi sai ka yi ta bayani, kana wa'azi, ka samu wato abin yi kai mai wa'azi, sai ka yi ta karantarwa, ka kana gyara mutane. A lokaci guda kana samun kai lada. Domin shi mai wa'azi in yayi wa'azi an ɗauka ko ba a ɗauka ba, babu da me, babu komai a kansa. Shi kuma ya riga ya yi abin da yake wajibi a kansa. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitirin. To amma cewa a masallaci sai an saka misali menene labule, sai an yi gini, wannan yan uwana yana buƙatar dalili a cikin Qur'ani ko sunnar Manzon Allah. Ba fa na ce haramun ba ne ba. In ka je masallacin wasu ka ga ba su yi ba, kada ka ce sun yi bid'a. Ba mu ce abin da kai haramun ba ne ba, amma dai in ka ga wani ya bar masallacin sa bai yi haka ba, bai aikata haramun ba. To amma dai yanda za a yi a yi shi a sha makanci tsakanin maza da mata, wato hakan zai fi samar da kwanciyar hankali da nutsuwa ana ibadar. Domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun shasha faɗa cewa masallacin ma da ƙyar aka gina shi, kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rabi ma sahabbai suka iya fara wato rufawa, sauran rufin ame a buɗe yake, daga baya aka yi shi. Kuma har manzon Allah na sallah masallacinsa na me na yoyo. To masallacin da ba iya rufa gaba ɗayansa ba, ina magana cewa har a yi wani fatishin a cikin masallacin ya bayin Allah. To shi yasa ake sallah tsakanin maza da mata. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam al-Baihaqi da Abu Dawud da suka rawaito cewa da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ku taron mata, la tarfa'anna ru'usakum hatta yastawi ar-rijalu julusa. Ya ku taron mata, kada ku ɗago kawunanku har sai kun tabbata maza sun gama daidaita, sun gama daidaita. Domin ka san yanayin da suke ciki na rashin kayayyaki da rashin wadatarsa, wato ba abin mamaki ba ne ba, wato in sun ɗago tare da mazan ko sun ɗago gabanin mazan su ga ƙugun mazan. Ka san mata kuma da gulma, ba abin mamaki ba bayan an koma gida ce, kai kin ga ƙugun mijin wacce kuwa gwabjeje. Mata mata kenan, iyayenmu Allah shi kara musu rahama. Yawwa, bayan Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin sahun maza shine na farko, mafi sharrin sa na ƙarshe, mafi alherin sahun mata na ƙarshe, mafi sharrin sa na farko. Saboda kaga da sahun farko na mata da sahun ƙarshe na maza su ne suke kusa da me, da juna. Domin ba abin mamaki ba ne ba wasu in suna sallah suna kallo ta tsakiyar kafafunsu. An samu haka ko a tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fada ya hana tukunna. Dan adam kenan.
Sahabbai, dan an ce sahabbai ba yana gwada cewa wato su wasu halitta ne waɗanda ba 'yan adam ba. Sukan iya yin daidai, sukan iya mai kuskure. Irin abunan da ake samun ɗan adam da shi wani lokaci akan iya samun su da shi. Kamar yanzu dan an cewa na gafarta malam ne, ko an cewa na anakallahu ne, ko alfa ne, ko shehi ne, ko dakta ne, ko ma menene shi, za ka samu a cikin rayuwarsa akwai 'yan kurakurai, akwai wasu abubuwan da yake ba mai ba daidai ba. Kada ku kalli waɗanda suke shugabanninku a matsayin wato wasu 'yan mala'iku mala'iku, wasu 'yan sahabbai sahabbai. Duk wanda alherinsa ya fi sharrinsa yawa a wannan zamani, ni'imar rijalu humu, wato irin waɗannan mutane su ne abokan tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kyautata ayyukanmu. Babu salati fil jubbati shamiya, babi da zai yi bayani akan halaccin yin sallah da wata riga da ake kerawa a ƙasar Sham. A'a, menene ya saka kuma aka ambaci ƙasar Sham? Kamar a ce babun hukuncin sallah da yadi ɗan Funtuwa, ko a ce yadi alawayo, me yasa za a ambace shi? Wato abin da ya saka a zamanin da can ɗin, wato zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ma'ana ba a samu nasarar buɗe ƙasar Sham ba. Ƙasar Sham a lokacin wato ƙasa ce wacce take ta kafirai. Akwai kafirai kiristoci, akwai waɗanda suke marasa addini. Kamar a fakaice Imam Bukhari yana maganan cewa halaccin yin sallah da tufar da wanda ya ƙera ta ba musulmi ba ya halatta ko bai halatta ba. Wa qala al-Hasan fi thawbi yansujuha al-majusi lam yara biha ba'san. Hasan ibn Abil Hasan al-Basri yake cewa shi a ganinsa tufar da wanda yake ba majusi ma, wanda kun san yafi nesa da musulmai sama da Ahlul kitabi, tunda kun ga Ahlul kitabi ya halatta mu ci abincin su, ya halatta mu ci yankan su, ya halatta mu auri matansu, saboda wato an taɓa ba su littafi, gauni da ƙarfin kafircin su bai kai na matsafa ba. To ya ce matsafi ma in ya ƙera tufa ya halatta a me a sa, lam yara biha ba'asan, babu laifi a sa kuma a yi sallah da ita. Alhamdulillah, ba don irin wannan zance ba, da a ce duk tufar da wanda ba musulmi ba ya saƙa ta ko ya ƙera ta haramun ne, da a wannan zamanin da mun shiga damuwa. Ba dukan ku mafiya yawan mutane sa kayan gwanjo suke yi ba, kayan ma bayan wato wasu ne waɗanda ba musulmai ba suka ƙera su, suka saƙa su, sai da kuma suka saka suka gama yayinsu, sa'annan suka turo muku ya ko masu wato cin gwanjo. Wa iyazu billahi. Kun san haka Allah jarbe mu, mu kuma sai Allah ya mai da mu wata al'ummar gwanjo. Kaga motocinmu gwanjo, takalmanmu gwanjo, electronics gwanjo, kayan sawa gwanjo, tunaninmu ma in ba mu yi wasa ba sai ya dawo gwanjo. Idan mutum ya zamto cewa kullum abin da ya yi da shi ne shi sai an ci sa'an nan a miƙa masa, wallahi in ya riga ya yi katutu a cikin zuciyarka, sai wannan abin ya yi tasiri a cikin rayuwarka. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya son sadaka, baya cin sadaka? Yace inna ma hiya min awsakhin nas, dattin mutane ne bayan sun ga sun me sun ci sun gama sai kuma su dan jiha maka saura. Wa qala Ma'mar ibn Rashid as-San'ani kenan, ya ce ra'aytu az-Zuhriya, na ga Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri yalbasu min thiyab al-Yamani ma subigha bil bawli. Yace na ga Imam Zuhri yana sanya wasu daga cikin kayan da aka kera su a ƙasar Yaman, waɗanda daga cikin abin da aka haɗa aka rina har ma da fitsari. Cikin kayan rinin har akan haɗa da me? Da fitsari. Na'am, ka san yana ambata maka wato asalin abin da kake sakawa sai ka kyamace shi. Ko a ce yanzu irin drinks ɗin da muke sha, in aka gwada maka yadda ake haɗa shi, ko irin wasu magunguna yadda ake haɗa su, sai ka ji baka da sha'awar mai amfani da su ma baki ɗaya. To amma alhamdulillah, abin da Allah ya ɓoye mana shi bashi a ɓoye. Ya ce to ga shi an samu Imam Zuhri tufar da asalin abin da ake haɗawa a rina ma har akan ɗan garwaya da fitsari, ya kasance yana yin sallah da ita. Tunda dai bai ga fitsarin ba, ba kuma warin fitsarin take ba, kawai dai an ɗan yayya fitsarin ne a ciki, shikenan.
Wa salla Aliyun ibn Abi Talib fi thawbin ghairi maqsurin. Ali ibn Abi Talib kuma yayi sallah a wata tufar da ghairu maqsurin, wacce haka aka kawo ta ba a wanke ta ba. Ma'ana kun ga lokacin da aka kawo tufa yanzu irin masu sa kayayyakin nan da ake sa musu tati ko irin sabbin nan da za a ce wai mutum ya zauna da tufa tsawon sati 10 ko tsawon watanni ma, sai dai ya saka dutsen guga ya sake goge ta. Haka irin mai irin tufar nan mai tafiya da ƙayayyau ƙayayyau. Ba fa na ce haramu ba ne ba, eh, amma ni dai ba zan saka wannan abu ba. Ko ga wata tufar ganta jabau, ko wata kore shar, ko wani girin cur, aba ku ba. Ga Allah mutum zai sa tufa ya sa mai sura mai kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka rawaito ya saka na tufa, an rawaito ya sanya baka, ya sanya wato ja mai ratsi sallallahu alaihi wasallama, ya sanya fara. Duk kuma cikin tufafi ba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so kamar farar tufa. Amma tufa mai kala da kaloli da yawa, wannan ai kayan mata ne. A fahimta sosai, ba fa na ce haramun ba ne ba. Yawwa, ghairu maqsurin, wacce ba a buge ta ba, ba a wanke ta ba, irin dai waɗannan tufafin da suke haka. قال حدثنا يحيى قال حدثنا أبو معاوية قال عن الأعمش قال عن مسلم قال عن مسروق قال عن مغيرة ابن شعبة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فقال: يا مغيرة، خذ الإداوة، فأخذتها، فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى توارى عني، فقضى حاجته وعليه جبة شامية، فذهب ليخرج يده من كمها فضاقت، فأخرج يده من أسفلها، فصببت عليه فتوضأ وضوءه للصلاة ومسح على خفيه ثم صلى صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓa daga malaminsa Yahya. Yana da malamai Yahaya, Yahaya da yawa. Nan gurin sai ce Yahaya, yana nufin Yahya ibn Musa Abu Zakariya al-Balkhi, kamar yadda malamai da suka sharhi littafin suka faɗa. قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم قال عن الأعمش سليمان بن مهران الأعمش قال عن مسلم، شيني مسلم ابن صبيح، daga Masruq, Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani. Masruq wanda aka sata, wanda aka taba sacewa, wato yana yaro an taba sace shi. Wannan sai ya zama a sai wannan abin da ya faru da shi ya koma sunansa Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani. An Mughira ibn Shu'ba, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka fara zaga a wannan ƙasa. Duk wanda ya zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya shirye shi in mai shiryuwa ne, in kuma zindiki ne, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gama mana da shi. Ya ce: kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya. Faƙala, sai ya ce: ya Mughira, ya Mughira, khudhil idawata, ɗauki wannan kaskon da wato ake tsarki da shi. Fa akhastuha, sai na ɗauke shi. Fantalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tafi, ni kuma ina biye da shi. Wannan ke gwada mana halaccin malami ya sa almajirinsa aiki, ba sai ya nemi izininsa ba, mai komin ruwan nan. Amma ba ana nufin ko mutum ya zamto cewa kamar wato wani sarki, wata rana kai ka ce numfashi ma sai an masa, komai sai ce a masa, imin kaza bar. Wato mutum ya zama komai sai an masa a rayuwa, baya cikin jin daɗin rayuwa. Wato akwai wasu abubuwan da kamata ya yi, wato ka zamto kana yi wa kanka. Ba ku ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba da aka tambaye na Aisha ya yake a cikin gida, take cewa manzon Allah ko dai yana dan dariya ko murmushi, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi wa kansa aiki, ko kuma ma yana taya iyalansa sallallahu alaihi wasallama abubuwan da suke a cikin gida. Hatta tawara anni, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nisa da ni, ya zamto bana ganin sa. Wannan ke gwada mana mahimmanci mutum in zai biya buƙata a waje ya tabbata yayi nesa da mutane, saboda mahimmancin ta kiyaye al'aurarsa. Faqada hajatahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya bukatarsa.
Wa alaihi jubbatun shamiya. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sanye da wata riga shamiyatun wacce an yi ta daga ƙasar Sham ne. Kun ga a lokacin manzon Allah ba a ci ƙasar Sham da yaƙi ba, yana gwada cewa waɗanda suka yi ta ba musulmai ba ne ba, kafirai ne, kuma magashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya. Wannan ke gwada mana cewa duk wani abin da yake na duniya ne, matuƙar ba haramun ba ne ba, dan wani wanda ba musulmi ba yayi, zaka iya amfani da shi. Sai dai zaka iya ƙaurace masa wani lokaci saboda ka karya tattalin arzikinsa idan ya ka fahimci cewa da wannan tattalin arzikin yake amfani da shi ya ci ya me ya yaƙe ka, ko kuma yana cin zarafinka, sai ka rama masa ta hanyar kasuwanci, kamar wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan an ƙaurace ma wato sayan kayayyakin su, ba a yi laifi ba, dan ƙoƙari ne na kara martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gudun kada gaba ma wani yayi. Ba mu da wani abin da ya wuce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhahaba li yukhrij yadahu min kummiha fa daqat. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙarin fitar da hannunsa ta hannun rigan, fa daqat, sai wato rigar ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hannun yayi wa manzon Allah kunci, ya zamto ba zai iya fito da shi ba. Domin kun san hannayen rigunan su fa ba irin namu ba ne ba, hannayen rigunan su ba irin namu ba ne ba. Galibi hannayen rigunan suna zamtowa masu kunci. Ko lokacin da aka fara samun yalwa, an taɓa rawaitowa cikin tarihin Abu Dawuda cewa shi hannayen rigarsa guda biyu ne, akwai ɗaya mai matuƙar faɗi, kai ka ce kamar zai ja ƙasa, ɗayan kuma gan shi mai ɗan tsurut da ƙyar yake saka hannunsa ciki. Yace shi na hannun damar amfaninsa ɗiban littafi, yadda zai ringa limbunar mai littafansa da mai da wannan dogon hannu, amma ɗayan kuma da tun da hannun hagu ne ba abin da zai yi da shi, mai amfaninsa kuma ɓata tufarsa. Eh, kun ji mutane masu. Fa akhraja yadahu min asfaliha, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya fitarwa ta hannun rigar ba, ta hannun abunan, ta hannun rigar ba, sai manzon Allah kawai cuso hannunsa sallallahu alaihi wasallama ta ƙasa. Fa sababtu alaihi, sai na zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ruwa, fa tawadda, yayi alwala, wudu'ahu lis-salati, irin alwalar da yake yi in zai yi sallah. Wa masaha ala khuffaihi, manzon Allah ya shafa akan huffinsa, thumma salla, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallarsa. Wannan yake gwada mana kyakkyawan hali, kyakkyawar ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauƙin kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba jin cewa shi annabin Allah ne, shi biyayyen halitta ne, yafi kowa, saboda haka wato dan abin da zai dan yi ma ya kasa yi sallallahu alaihi wasallama. Ka san wannan sai ce wato za ga mutum shi ɗayansa yana tafiya, amma convoy na motoci suna me, suna bin sa. Wato in ba wannan akwai wannan, shi dai tunda shi wato babban mutum ne, ba a so a ce ya taɓa ɗan samun matsala ko da ɗan ko da ƙwallo ɗaya. Ya ƴan uwana masu irin wannan yanayi, ku zo ku yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya ƙaunace ku, jama'ar kuma su ƙaunace ku. Amma haba na ce shiga manyan motoci haramun ne ba. Za mu dakata a nan gurin, sai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم.
All across ocean and